Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu bibiyan mu a faɗin duniya, alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda kuke bibiyan mu. To a yau gani ga Sanata Tawa a cikin gidan wannan TV namu kamar yadda kuka sani. A in ba ku manta ba dai, rabon mu da sanata a cikin wannan gidan TV tun kusan azumi. To a wannan lokaci ga Sanata Tawa ta kawo mana ziyara cikin gidan wannan TV namu mai albarka. Sanata, barkanki da zuwa.
To, Musbahu Kano, barkan mu dai.
To a kamar yadda kuka saba kuke biye da mu dai, sanata dai kun riga kun san kowace ta ɓangare ce, amma dai ba mu sani ba. Wasu za su iya cewa ba mu sani ko sanata daga baya rabu mu da ita zuwa yanzu ko ta koma kudu ko gurma. Sanata, muna so ki gaya wa masu saurare, har yanzu kina wani ɓangare, kina gurma ne ko kin koma kudu ko kin koma Jamus?
To, assalamu alaikum masoyana na duk duniya. Ni ce taku Sanata Tawa. Ni Musbahu, ai duk wanda ya san sanata, ni ba na rawa. Ba na rawa, ni jini na Gurmaɗa ce zalla, ba mis ba maja. Ina Gurmaɗa na zama dara.
Wato kina Gurmaɗa har yanzu ba
Zama daren gidan Gurmaɗa, ba abin da zai girgiza nan koma kudu ko arewa. Babu shi wallahi. Ai jini jini ɗaya ne.
Akwai kuɗi ba?
Ka manta Sarki Ɗan Isa ya ban kyautar mashin da buhun shinkafa?
Eh.
To in ta nan ne ba mashin, keken ɗinki. To in ta nan ne ai za a iya siya, amma ya san wace sanata. Tun da Baba Katukan ma Baluwa bai siya sanata ba, shugaban samari bai siya sanata ba, Ɗan Isa bai siya sanata ba, to kama daina wahalar da kankan kana hira da ni, ka daina cewa ko na koma wani ɓangare. Ni duk sun sani jini na jini ɗaya ne ni da Guramaɗa, ba gudu ba ja da baya, zama daren Guramaɗa.
Mun ganki a taro a baya, wannan taro da aka yi, wato kamar shi na wannan bawan Allah Ɗan Isa Foundation, wanda da yawa ana cewa Sanata Tawa ko duk da ke mun ga foundation din ya haɗa kowa da kowa a wannan ɓangare.
Sarki Ɗan Isa Foundation ba? Gaskiya ne.
Ko me sanata za ta ce?
To ai abin da za ka duba in aka ce ma foundation, ai taimako kenan ake nufi.
Haka ne.
Kuma taimakon nan ni inda na ji daɗin wannan ƙungiyar ma na Sarki Ɗan Isa, kai in ma ta mahaukaci, ni fa duk mai ƙaunar Guramaɗa ko mahaukaci ne ina son shi. A wannan foundation ma da aka kafa shi, ba wanda ya fara cin moriyarsa a yanzu dai hirar nan da nake da kai sama da Guramaɗa. Ranar Sarki Ɗan Isa ya ba da mamakin da ba ɗan kallon da ya taɓa ba da irinsa. Ya ba da mamaki na ƙwarai da gaske ma. Kuma duk wasan da aka yi, duk dukiyarsa da ya narka a gwaran nan, Guramaɗa ne suka tashi da shi. To kagan kuwa abin mu yaba mai ne, kuma abin mu gode wa Allah ne. Kuma duk mai son Aliyu ya kashi an kare, wallahi ne masoyansa ne. In dai za ka so ya kashi an kare da Profesa, in dai a Guramaɗa ne, wallahi ina tare da kai linkin ba linkin. In dai za ka so mutane biyun nan, to ina ƙaunar ka. To Ɗan Isa iya ƙaunar Aliyu ya kashi an kare, kuma yana ƙaunar ci gaban Guramaɗa, yasa ka ga nake ba da ƙarfi na a cikin foundation sa. Ba gudu ba ja da baya, Sanata Guramaɗa ci, ba na rawa.
Yanzu me shirin ki a gaba?
Shiri na na gaba, alkhairi nake roƙo gurin Allah ya zamanto shiri na gaba. Saboda yanzu an ce za a kuma ko Abuja ko Sokoto, duk inda za a je kuma da yardan Allah na san mun Guramaɗan dai mu ɗan ne dai kan gaban. Tunda mu Allah yake baiwa ma a farkon nan ma.
Misali za a ƙara zuwa Abuja, za a yi wannan taron na foundation?
Eh, za a kuma in Allah yadda za a je. Ai ya ce in dai da rai da lafiya, to kowa ba sai ya samu. In dai da rai da rabo, kowa sai ya samu. Ba mai baka kullum bai gaji da kai ba sai Allah.
Wa an ce an ga sanata ta fi tafiya gaba gaba gurin da ake ce a Ungo, ko me zaki ce da wannan?
To ai maganan a ce Ungo, ko kai yanzu Musbahu na zo gaban ka na ce Ungo, gan za ka ji duniya ba sama da ni. Amma kuma gurin maɗawa na sun san wace ni, sun san ba kwaɗayin abin duniya kawo ni gurin maɗa ba. Ra'ayi ne. Kuma duk wanda zan zo studio ɗinka Musbahu, kai shaida ne, ba na manta alkhairi. Sanata ba ta manta alkhairi. Duk kankanta alkhairin kai min da yardan Allah sai na yaba ma. Ka daɗe baka ce min yar maula ba.
In maular ce, kai ma fito ka yi naka.
Ke ma kin iya salon taki.
Shi ne na gaya maka, an daɗe ba ce min yar maula ba. In maulan ne, kai ma fito ka zo ka yi naka. Ai arziki ne ma musu bawo ka nema a yi maka. Arziki ne.
Haka ne.
Wani dama irin nawa ma yake nema bai same shi ba.
Wanda zai roƙa a bashin.
Ya wuce wai dama ma ka samu ma babu irinsa. Amma ni alhamdulillahi, duk wanda zai ce iya son Aliya ya kashi hankali, iya son Profesa Kawoji, wallahi ina son shi ko ma wakaci ne.
Sanata, in ban manta ba, akwai wata cece kuce da take ta yawo wanda a baya mun yi wata interview da ke wacce da yawa mutane a duniya sun ji Sanata Tawa ana cewa ta yi sabar da baka. Ana cewa kun kai Ramadan saura Alasan. To misali kun kai Ramadan shine mutane suke so su gane, kun kai Ramadan kenan kun gama da dambansa, kamar yaya kun kai Ramadan? Muna so ki fassara mana kun kai Ramadan saura Alasan, shine mutane ba su gane ba.
To masoya, ka ku yi man fassaran da hankali ba zai ɗauka ba. Na ɗaya, ni da Ramadan ma'aifaɗi maka fito da shi. Ramadan sai ya sallaka kan titin gidanmu sannan zai gangare je nashi. Kuma ba yi bawa ba da zai tuti yayo ya ce shi ya ɗaura ma abin da Allah bai ɗaura maka ba, ba yi shi ba. Cuta daga Allah yake, warkewa daga Allah ne. Iyakari ɗan ni da nake ɗan adam sai dai ci Allah ya kawo sauƙi. Ramadan mun kai shi mun gama da shi da nake nufi iya adawa ne ni da shi tsakiyar dambe. In ya shiga filin dambe ba ni ba shi. Ramadan in ya gama dambe haka muke da shi. Kar ku yi mu mummunan fahimta, shi ma yadda yake cewa wa yake tattawa, ni ma haka nake adawa da shi. Ramadan Allah ne ɗora mai lalura ba sanata ba, kuma Allah shi ne mai yayewa ba sanata ba. Ramadan ni na faɗa ko ina na je alfadari yake mai ƙashin arziki. Idan baka ci a wurinsu ba za ka ci arzikinsa. Ko ina na je ina wannan tutiya. Ramadan kuma da kuke kallo, dama an ce mai laya kiyayi mai zamani ne. Iya lokacin da Allah ya ce zai yi a damban ya riga ya yi tashansa ya shure.
A'a, ba ka tunanin zai dawo?
Abin da nake so ku gane kenan yan kallo shine maganan da za ku ji ina yawan ce muku na gama da shi. To shi ya gama yayinsa, yanzu Alasan shi ya ɗauko yayi. Ka gan ko dama ayi ai gobe sai mai duka.
Ai an ce Alasan Tsaya mana sanata.
Komai kuma lokaci ne. Lokacin Ramadan ya ƙare.
Ki tsaya. Eh, kai kika karar da shi?
Wallahi Ramadan in dai a filin dan ba ne sai dai zo ne.
To saboda me kika faɗa ka? Ai shi ai maganar da to Allah baya ba wa sauƙi a lalura.
To ai laluran da Allah ya ɗaura Jimana Laluran da Allah ya ɗora wa Ramadan a matsayinsa na ɗan uwana musulmi, kullum dama fata muke mai ubangijin Allah ya ba shi lafiya fiye da wanda yake ciki. Kwaɓewa annu ai ba wasa ba ne musu bawo. Ko da wasa yanzu ya takura kansa ya ce zai wasan nan, shi ma bai kaunaci kansa ba.
To amma Wai misali su mutane da abin da suke faɗa da suke cewa an gama da shi, kina nufin yanzu shi da bakinsa ke kina faɗa an gama da shi ba zai dawo wasa ba misali. Shi kuma a bakinsa yana cewa an Allah da a jira abin da zai yi gaba sai ya fi na baya.
Ayan kallo ba wani maganin ajira. Abu ne daga Allah kuma ba mai yayi maka sai wanda ya halicce kaɗan. Allah ne ɗora Ramadan kuma lafiya, Ramadan ya samu lafiya, amma ɓangaren a ce zai damba da wannan annan, duk masoyin Ramadan ba zai mai ƙaunar cewa ya dawo damba ba.
Saboda me?
Duk mai ƙaunar Ramadan ba zai ce Ramadan ya dawo damba ba.
Na ce saboda me?
Dalili na ɗaya zuwa biyu ne. Duk wanda ya san raunin kwaɓewan hannu ya san illa ne. Yadda ya samu ma Allah Ubangiji ya kawo mai ɗauki ya samu rangwamen wannan annan, to ko da wasa yanzu ya ce zai dawo za a iya fama mai ciwo.
Ai akwai wanda suka yi irin wannan da yawa sun warke.
Wallahi tallahi musu bawu, duk wayanda ka gan sun warke a wannan abun sun ɗau lokacin da baka yi tunani ba. Shi kuma Ramadan bai ba kansa a ƙurin wannan lokacin ba. Kamar hauta yan biyar yanzu a irin raunin Ramadan ne. Adamu ba Gwandage shi ma irin raunin Ramadan ne, amma sai da suka shafe wajen shekara 3 suna wannan jinyan hannun.
Da suka haƙura kuma Allah kuma dawo da su daidai, sun dawo wasa.
Sun dawo.
Shi ma Ramadan da zai wannan akwara, to da yardan Allah zan iya cewa yar zai dawo wasa. Amma shi bai baiwa kansa haƙurin wannan shekaran ba. Ko da wasa ya shiga fili, kamar damban da aka yi da shi wannan watan da ya wuce, in ka kula, in ka kalli wasan, ka ɗauka in kana gida, za ka ga duk arin da yaron yake kawo, Ramadan tsoro yake ma ya miƙa hannun, tunda ya san illan da yake wurin. Ko da wasa aka fama mai, sabo zai zama. Saboda haka duk masoyin Ramadan, ku yi mai fatan alkhairi, ni ma ne masa fatan alkhairi, Allah ya kawo mai sana'a ta gari.
Yanzu da kina gaya wa 'yan kallo cewa
Ramadan maganin dambe ma, duk mai ƙaunar sai daina kawo mai cewa ya ci gaba da dambe.
To shi kuma yana so a ransa, ya kenan?
To shi kenan, ubangijin Allah ya ci da mu, shi ne mafi alkhairinsa, Allah ya ba shi lafiyar da zai iya dawo ya yi.
To yanzu su masoya, misali musamman wanda suke cewa sanata tana cewa saura Ramadan au saura Alasan, kamar yadda kika yi bayani yanzu, ke a nufinki ba wai kina nufin shi ainihin raunin ba ne, saurawa ne damban kike nufi ko me shi har yanzu ki warware mutane?
A ni dan ba nake nufi ba, ban yi san ɗaura ba kuma ban yi san yaye mai ba. Ni maganan dambe nake. Ramadan ya gama yayinsa, yanzu na ajiye shi gefe, ba na ta tashi. Yanzu wanda yake gabana Alasan ne. Shi Alasan yanzu shi ma kaga lokaci ne, komai lokaci ne, kuma sanata ba ta ja da lokaci. Shi ma kuma Alasan da nake cewa saura shi, na san shi ma in dai da rai da lafiya, ko na mutu ko ina gidan mijina, za a ce za a ce sanata dama ta ce shi ma za a je shi.
In dai da rai da lafiya shi ma eh. To nufi na zai bi bayan Ramadan kenan shi ma?
Yayi ne, ta lokaci ne, ba ka cin lokacin ka ci na wani ai.
To ai in har yanzu ya sanata ai misali yanzu kin ga shi Ramadan misali an ce lalura ce ko?
Eh. Eh, lalura ce.
Kuma wanda kika ce yanzu ya ajiye shi, kuma kin ce ko da ba ranki daren daɗaya shi ma za a gaya miki, ko kina gidan mijinki za a gaya miki shi ma ya zo ya bi bayan Ramadan.
Insha Allah.
To shi ma lalura zai yi ya bi bayan Ramadan ko yaya?
A ai duk musulmin ƙwarai.
To ai shi ne ai ba a gane ba.
Ya za a yi wa ɗan uwana musulmi?
Yau wato sai ki gaya wa
Kai ko kafari ne, ya za a yi mai fatan lalura ya same shi?
yawwa.
Wane mutum? Wane mutum? Baka isa ba. In an ce abin da kake so wa kanka shi za ka so wa ɗan uwanka. To yanzu idan Allah ya jarrabi Alasa yadda ya jarrabi Ramadan, yayana da wa za su yi su samu? Abin da nake so ku fahimta kenan kallo. Yanzu idan na wannan mummunan fatan, me nake nufi? Wace ce? Kaga na tabbata muguwa kenan. To ubangijin Allah, ko ciwon kai ne kakka ɗaurawa Alasa, ko ciwon kai ne Allah kakka ɗaura mai, saboda me yasa? Idan ya samu matsala ba wani jarumi kuma da za mu buga da shi. Yanzu shine jarumin arewa Alasa shi Ramadan.
Kin yadda
Shi Ramadan an gama da layinsa, ya shure, ya tafi da yayinsa, saura Alasa.
sanata Tawa, kin yadda cewa Alasan jarumi ne?
To har yanzu shine jarumansu, ba su da wani abu da ya wuce shi. Ba su da wani dogaro yanzu.
Ba wai su ba ke
Ɗan kallo ba su da wani dogaro a arewa yanzu da ya wuce Alasa.
ni abin da zan so ki gane, ke har yanzu kin yadda jarumta Alasan?
Eh. A'a, dole in yarda da jarantarsa mana, tunda shi ne abokin damben nawa. In ban yarda da shi ba, mace zan ɗauko in ce shi ne jarumi na? Dole in yarda da jarantar Alasan. Yanzu arewa ba su da abin kallo in ba Alasan ba. Amma kuma ba Alasan ɗin.
To yanzu duk sauran yan damban su fa wanda suke da su dukin janye su ba
Wallahi tallahi, eh to ana dan taɓawa dai da wasu, amma yanzu dai.
ga su a yi kullum, ga su Bawan Inda, ga su nan dai riƙe yan dambe sa'adu kanin Bello Sarki.
To eh to ai abin da aka duba yanzu ai lokaci ne ke ai mai zamani. Shi yanzu Alasan dama an ce sai wani ya faɗi wani yake tashi. Yanzu Ramadan ya faɗi. Yanzu Allah ya ɗaukaka Alasan, shi ya rage, shi ma ya gama tsalle-tsallensa, shi ma zan ajiye shi gefe. In dawo kan wani jaruman in sun samu, in ba su samu ba kuma zan ci gaba da gashi na.
Hausa ke ce ba mutane ba sa ganewa in kika ce eh to kun
To ai bayarabiya ce ni. Mai hankali shi ya san me nake nufi.
eh.
Kuma duk wanda ya saurari irana an san ban taɓa muzanta wani ba ko ma wani izilanci ba, babu shi. Ban isan ɗaura mutum ba kuma ban isan yaye mai ba. Ubangijin Allah ya ƙara Ramadan lafiya, Alasan shi ma kuma ya kiyaye ni. Na faɗa na kuma faɗa.
Ba na ta tashi yadda Ramadan ya koma zaman benci, lokaci ya daina yi da shi, shi ma Alasan lokaci na nan zuwa.
To tsayawa zaki a kan shi sosai?
To me tsayawa?
Yi ma.
Wanda irin tsayuwa?
To ai mun ga ciyaman ɗinku na Gurma da na Kano.
Eh, eh.
Mun ga shirin nan da katuwar tumfafiya yana kewa fili.
Ha, kowa abin da zai fanshe shi zai yi. Kuma ai ba ƙarya ba ne, roƙon Allah ai ba ƙarya ba ne.
A tumfafiya muka ce mun gan shi da katuwar tumfafiya yana ta kewaye fili a gidan dambe.
In ka miƙa hannu, kaga kai ka ma kula kenan, ni ban kula ba ma ni ba.
A ke ki a ranar mun ga ke kika tashi ke ma kika gudu a ranar lokacin ana dan mana haska ki ana cewa ga sanar da sun za ta gudu.
Ina ga ranar ba na gidan ko? Anya? To ba mamaki, amma hankali na bai kawo haka ba.
A hau guduwan da kike duk hankalin ki bai kawo gurin ba.
Hankali na bai kawo ba.
Eh.
Kuma sannan Musbahu, ina son gaya wa shugabanni na na Guramaɗa. Sun san wace jarumansu. Sun san wace jarumansu. Ba rabo da gwani ba madadi shine wahala. Ina mai roƙon shugabanni na na Guramaɗa.
Kamar suwa kenan su?
Farko babana Kurofesa kawo shi. Na biyu Aliyu ya kashi Ankari. Na uku Aliyu Usman Bosho. Na huɗu Aliyu Sani Birnin Kebbi. Ina mai roƙo,
Salamun ce miki ki koma a wani ɓangaren To.
ina mai roƙonsu don Allah don annabi. Duk abin da bai shafi Guramaɗa ba, don Allah mu daina shiga. Ni sanata ni 'yar ku ce, kuma ni ƙanwar ku ce. Ko ina na je ina tutiya da Guramaɗa, ina faɗa mu ba masu gida biyu ba ne, kuma gidanmu ba zai taɓa rabuwa ba wallahi. Ba a mugun sarki sai mugun bafaɗi. Na san halin mai gida na Aliyu ya kashan ƙari fiye da tunanin mutum. Wasu mutanen za su fake ne su zo su ta gaya mai abin da ba shi ba ne.
To kamar me aka gaya masa?
Su zo su ta gaya mai jimana ɗan jarida kakka ɗaure da raina.
A to ai muna so mu ji me aka gaya masa.
Wannan faɗi saƙon da ke raina kan ka tukume.
To to faɗa tukunna kafin mu dawo. Mu je.
Mai gida Aliyu ya kashi an ƙare, duk wanda zai zo ya ce maka kaza ya kaza, to mai gida ka zauna ka yi tunani da kyau. Me ya faɗa a kanka kama ya zo gabanka ya ce kaza. Ni ina ƙara jaddada maka, ka sani na san ka, ba kasuwar buƙata na zo Guramaɗa ba, ni masoyiyar ku ce ni ta hakika. Abin da bai shafe mu ba mai gida ba mu shiga ba. Mu mabiyanka ne Aliyu ya kashi an kare. Yadda kake da iko da mu, mu ma muna da iko da kai.
To yanzu Alhaji ya kashan kari ya ji ki yanzu misali.
Ya ji ni.
To amma akwai kuma wata kalma da kika faɗa wacce kike cewa idan an zo an ce masa kaza.
Eh, kai ya ɗauka.
To kamar me kenan?
Yauwa, abin da nake nufi, ba a mugun sarki sai mugun bafaɗi.
Eh.
Wani yana bin Aliyu ya don neman gindin zama ne.
Kamar waye?
Duk wanda ma ya zarguni da shi nake.
A to ai ya kamata ki dan ba mu bayanin ka.
Ba wani maganan nan baka, ni sanata ka sani ba tsoro tare da ni.
Eh.
Amma fa ni na hannunka mai sanda, duk wanda ya zargo da shi nake. Gidan Guramaɗa ba ma rabuwa biyu, tsintsiya muke maɗaurin mu ɗaya.
To amma misali wannan magana da kike a dukunkune ya kamata a ce mai kallo ya sanya inda magana ta sa gaba tukunna.
Musubawu, ai mai kallo ya fi ka sanin me nake nufi, sabida abin da eh to kai baka sani ba, kai ma za a wayan ma da kai.
To ni ai ban sani ba. Yau wato ina so a wayan mun kai.
Bari kwanta fashe, in ya fashe za ka iya ji.
Eh, a yanzu nake so yanzu nake so yanzu nake so ya fashe a nan.
To kansu za su gayyato ka ka gaya musu. Sabida haka mai gida, ni sanata da ake cewa ni na ira da ɗan jarida ina cewa ba ku taɓa yi min komai ba. Aliyu Muhammad ɗan jarida ya yi min tambaya, ya ce tun da nake kallon dambe ina tare da Gurmaɗawa sun taɓa siyan keken mashin sun bani, na ce ba taɓa ban ba. Ni ban ga wani kuskuren da na yi ba wannan magana. Keken ɗinki ni Guramaɗa ba taɓa siya min ba, amma ba shi yake nufin cewa ba ku taɓa yi min komai ba. Tambaya ɗaya yi min kuma na bashi ansa. Kaga da kaman cewa ya sanata an taɓa baki kuɗi ko ba taɓa baki ba, ni zan fara taka mai birikin ce ba kai saka san sirrin gidana ba. Keken ɗinki ya tambaya kuma mai gida, kai shaida Allah shaida. Guramaɗan ya ce ba ku yi min ba, na yi ƙarya. Bikina bai taɓa tashi ba, kuna aiko min kyauta na.
Ina da 150,000, ina da 200,000, kuɗe min iya gwargwado.
Sanata Tawa.
Tsaya mana, sako nake isarwa gurin munafukan.
Eh, to.
Tsaya, tsaya, wallahi sai na gama.
Gaya mana ko suwaye mu.
Wallahi sai na gama.
To gaba.
Saboda haka abin da nake so da kale yaya, ni ira da Aliyu Muhammad ya da ni akan ɗan Isa, dole ne zan fito kuma zan yaba wa sarki ɗan Isa.
Gaba sai ki gaya mana ko suwaye.
Yayi mun gani, ya bani, ni shaida ne, ya bewa yayanka Guramaɗawa, mu shaida ne. To don me kuma za a ce ba mu zo duniya mu gaya wa al'umma annabi su tsaya mu godiya ba? Duk wanda zai zo mai gida ne yaya kaci hankali ɗan Isa mai ƙaunar ka ne, duk wanda zai ba naka shine naka.
To sanata, mun ji wannan sako naki inda kika tura shi. Kamar misali na ji kina cewa akwai wasu wayanda kika dan bada magana a dukun.
Eh, masu neman gindin zama sai sun ɓata wani za su samu.
To kamar su waye kenan?
Mu kuma gidan Guramaɗa ba sai mun ɓata wani za a so mu ba.
To kamar su waye?
Da ƙarfin mu muka zo gidan Guramaɗa, kuma mu jinin mu ko yanzu aka saka jinin sanata Guramaɗa za a samu.
To sanata, kamar su waye wai wayannan ne?
Duk wanda ya zargu da shi nake, wala mace wala namiji.
Ba ai ya kamata a ce da yake dan fito mana da ko da dan kamanninsa ne mu
To wani halittu Allah ya yi a duniya?
Eh.
Da namiji ne.
Eh.
Duk wanda ya zargu, wala mace wala namiji, da su nake. Duk munafikin in ya sha jinin jikinsa ya sani da shi nake. Ni dai na faɗa, mai gida na le sarki.
To tsaya.
Mai gida na le ya kashi an kare sarki ɗan Isa
Akwai wata magana da kika yi wacce kike cewa Gurmaɗa sun baki kuɗi, sun baki dubu sun baki kaza.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Ai ba a mamaki wannan kyautar duk da Gurmaɗa suka miki kin cinye kin manta ne ina ji.
Ina, ai ni ba kaza ba ce cika goge baki. Ba zan taɓa butulcewa Guramaɗa ba. Wallahi musu ba fariya nake maka ba.
Ba mamaki a ce Duk abin da suka baki kin cinye kin manta.
Wallahi tallahi musu ba ban maka fariya ba. Duk wanda zai daga hannu yau a Guramaɗa ce ya ci moriyarsu kasa da ni. Kaga na farko, a yau ban da kuɗi, zan kira babana Kurofesa kai na tsaye, zan ce babana ban da kuɗi. Da yaddan Allah kan sauke waya na babana ya turo min. Na biyu kuma kaga daidai wayan nan da kake kallo musu bawo, Allah ya gashi an kari sababbin ya kai ni gidan waya ya ce sanata zaɓi duk wanda ya miki, ya siya min. Kai musu bawon ma ƙaramin ƙarya, wallahi in ka gan Ali ya bai min abu ba lokacin da na nema, to rabona ne bai sa.
Ba mamaki waya ta kai shekara nawa?
Wallahi tallahi ko yau na shiga garin Abuja masu bawo, kuma da yaddan Allah na ƙara gaya maka wannan albishir. Dama baya ka san na gaya maka na ce zan zo ma godiya an bani keken ɗinki. To wannan karan ma zan kuma shiga Abuja musu ba wannan wayar da kake kallo sai na canzo ta na kuma dawo nan na ce maka yaya kash an kare ne siya mu.
Wai ana tunanin ita wayar da aka baki ne ta tsufa, shi sa kika manta ne da.
Ai ƙarya ne, ni ba kaza ba ne, sun sani ba zan ci in goge bakina ba.
Ta yanzu
Kuma gura mata sun sani sanata ba ta girgiza.
duba da yanayin lokaci Duba da yanayin lokaci, sanata Tawa, in Allah su yarda idan lokaci ya ƙara ba mu dama.
A ba ni minti ɗaya dan Allah.
To na baki.
Yawwa, yanzu na tuna na ji samun zuciyar dambe ko me ake ce da yaron nan. Na ji ya zo studio ɗinka yana wani sambatu.
Kamar ya sambatu?
Yawwa, sambatun da na gazda mani ya zo yana yi, yana cewa tunda an bani keken ɗinki, an bani buhun shinkafa, su suna nan suna zauraci, shi yana ji a jikinsa da yardan Allah ne za su siye.
Za ki dawo kudu ba?
Yawwa, to saminu garar dinka, sanata ba ta siyuwa. Sanata ba ta siyo Saminu. Duk wanda ya san sanata ne kujera na baya rawa, kuma ni ba 2FS ba ce, ɗaya ce. Kudu ba su da kuɗin siyana, arewa ba su da kuɗin siye.
Sanata Tawa.
Ban sani ba dai ko kai ma dai kwaɗayin gura ma ɗan kake kana so ka dawo, ni kuma duk inda ka neme ni da yardan Allah zan kai ka gaban shugabanni na.
Ok, shi ya dawo gurin.
Eh, tun da su kudawa sun kasa yi abin da yake
Duba da yanayin lokaci, a ƙarshe
Kudawa sun kasa yi abin da yake so. To yanzu da yardan Allah ya zo gura ma ɗaya, insha Allah za mu wadata shi da yardan Allah.
A ƙarshe Me za ki ce musamman Alhaji da kika
Yawwa, alhamdulillah.
Magana ki ta ƙarshe Me za ki ce?
Kai, Allah ya ma albarka musu bawo. To ubanmu maganin kukanmu.
Mai kyauta domin Allah ba don riya ba. Jirgin makera sanin ka sai sanin asali. Kai ne mai kyauta domin Rabbana. Kai ne mai kyauta da mutum ya ji shi awaye sai ya sauka. Na ji goma ta arzikin da aka yi wa ɗana, wato shagon dogo-dogo Mai Takwasara. Ubangijin Allah ya ƙara arziki. Yadda kake faranta mana alhajin kowa da kowa, Allah ya faranta ma, Allah ya duba bayan ka, ya duba gabanka. Ubangijin Allah ya ƙara rufa ma asiri duniya lahira. Yadda kake ƙaunar mu, mu ma Ubangijin Allah ya sa mu ƙaunace ka fiye da wanda muke ciki.
Ga illa shi ma an bashi 200,000.
Eh to yi ne ma bari a yi mai godiya duk tun da dai kudu ne. Shi ma dole mu yi mai godiya tun da babanmu ne ba da kyauta.
Eh. Eh.
Shi ma ilelan ne masa godiya, amma kyansa bakudiya wannan uwarsu ta Abuja nan ita ya kamata ta yi wannan godiyar, amma barin hari bakin tanci mata albasa.
Eh. Eh. Kin taya mata ita wato Murja Osokoro.
Yauwa, baran hari bakin tanci mata albasa.
Eh.
Alhaji Murja ma tana godiya, tana godiya, Allah ya ƙara buɗi. Inda kake ɗaukowa Ubangijin Allah ya mai da dubunsu.
To ake sanata Tawa a nan dai Murja Osokoro ina ji tsoron ki take ji, dan ta zo har nan garin Kano ta ce za ta zo nan gidan TV ta hira, amma sai ta ce a firgita take saboda sanata Tawa ba za ta iya zuwa ba. Wai tana bugun waya tana tambaya ta a waya, wai Musbahu zan zo gidan TV nan, sanata zai ba za ta zo ba yau?
Eh.
Na ce eh, sanata ba za ta zo ba. Sai ta ce kai, ni dai bari dai in koma ta Abuja. To ta koma Abuja ta gudu.
Ya abin da aka duba ba su bawo.
Ban san wai me kike razana su ne?
To ai sanata ɗin na ruwan zafi ce.
Eh.
Ba a taɓa ta a zauna daidai, ai sai an haɗa da sharifai.
Shi yasa ita Murja Yusra.
A na ai bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne.
To Yusra kin ji
Ai ita ma ta sani ai. Ƙarya ne in cara ta yi cara ta sani.
a ita Yusran ko ni a
To me yasa ka ji ake ce min ɗawisun gura ma ni ce?
to ni dai wato
Eh, dodon su ce ni ai, wala kudu wala arewa.
a na yadda kuma yanzu tunda na ji ita kanta dai Murja wasu koro ta kira ni tana cewa tana so za su zo nan gidan TV ta interview, ta zo ba nan kan amma ta kasa zuwa.
Ni dodo ce. Yawwa, ni dodon su ce. Eh, yanzu da na ari bakinta na ga alai kowa da kowa ai.
Tunda ta kasa zuwa,
Eh, tun da ta kasa zuwa Kano ni na ari bakinta.
ta zo Kano an ce miki ta kasa zuwa nan gidan TV.
Eh, ai shi a to tun da bata zo ba kuma bata zo ba ɗin kenan, da ta zo gidan tibin ka ai duniya za su ce da su ce ta zo.
Eh. To masu kallon mu dai duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa.
Ta zo ma ɗin ba kenan. Eh, baban malajin kowa da kowa mun gode wallahi.
Wato a kamar ni da na shirya shirin na gabatar, wato akwai kyamaraman mu a cikin gidan wannan TV, wato Malam Nura Ibrahim Bebe wanda muke tare da shi a cikin wannan gidan TV.
Mun gode sosai. Alhaji Nura ba?
Bayan haka kuma masu kallo ina ƙara gaya muku wallahi muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da maganin olsa, muna sai da shaddodi da takalma wanda duk inda kake in Allah ya saya da ni ma gashi na saba.
Akwai maganin sanyi. Yawwa. Gaskiya ne. Tunda gashi nan ma kai ma gashi nan ka zana. Masha Allah.
To duk wanda yake so in Allah ya so yarda ko ina kake za mu kawo maka insha Allah.
Kuma ya zaunu. Insha Allah.
Kai in a ɗinke kake so mu kama a ɗinke haka za mu kawo maka kayanka da ikon Allah kawai muna muku fatan alkhairi.
Kuma da yardan Allah masu ba wannan wayar da ka gani insha Allah in na dawo zan zo in nuna ma kwali sabuwa kata.
To masu kallon mu a nan muka ce ku biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube.
Assalam, mun gode masoyanmu.
Mun gode.